Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda bisa al'ada ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai. Dogaro da sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Salisu Baffayo sunana, za mu kasance tare da ɗan uwa abokin aiki.
Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano.
Sai a biyo mu domin jin cikakken abin da shirin ya kunsa a wannan rana. To Ibrahim, barka da juma.
Malam Salisu, ya ibada?
To sai godiya.
To Allah ya amsa mana.
Amin, ya siyasar ƙasa?
To siyasar ƙasa, ka san tatsuniyar gizo dai an ce ba ta wuce ta koki.
Ko shakka babu, dukkanin kusan al'amura da zaka ga sun shafi jagororin siyasar da gwamnati suna ikirari suna yi ne domin al'umma.
Domin al'umma, kuma wadda al'ummar dama an ce gwamnati ta su ce ai, kuma su ne suke kafa ta.
Tabbas, tunda su suka yi ruwa da iska, suka bulayi, suka dangwala wanda suke ganin ya cancanta.
Ruhin dimokuraɗiyya kenan a siyasance, wadda yake bawa waɗanda suke bin diddigin yadda ake gudanar da mulkin dama su fito su ƙalubalanci waɗanda suke jin cewa suna tafi da sha'anin mulkin ba a daidai ba.
Wannan shi yake tabbatar da cikar dimokuraɗiyyar, ɗan uwa.
Rabi'u Mai Waya Limawa ya zo akan wani batu wanda yana cikin manufofi da ita gwamnatin jam'iyyar APC ta ɗabbaka, ko kuma in ce ta aiwatar a ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari.
Wato na kwana-kwanan nan.
Ma'ana ɗaga darajar albashin malaman makaranta a Najeriya.
Da wasu ɓangarori da ake ganin shi malamin makaranta ya jima yana shan kuma a cikinsa.
Ko wanda kuma ya taka muhimmiyar rawa wajen mayar da duk wani wanda ya zama wani abu ma a mataki na sha'anin mulki da rayuwa, to sai da ya taka bayan malamin makaranta kafin zama wannan matsayi.
To wannan dalili ne yasa shi Rabi Mai Yawa Lima ya ga ya cancanci yabo da jinjina ga shi shugaban ƙasa akan wannan hoɓasa da yi wa malaman makarantar.
Muhammadu Buhari
Kowa ji dai furucin da ya yi cewa a yi musu albashi na musamman kuma da sauran damammaki waɗanda za ta kyautata harkokinsu na koyo da koyarwa da su da iyalansu.
Amma ya an daɗe da hawa mulkin, sai yanzu ne aka ji cewar ya kamata malaman samu wannan gata?
To ai shi duk sanda aka yi abin alkhairi ai sunansa alkhairi, ita kuma gwamnati tafiya take, kafin a zo na ai an taɓa wasu ɓangarorin daban-daban, yanzu kuma su lokacin su yanzu aka taɓa su, kaga tunda an yi, kaga ina ganin ya kamata a yaba ai.
To amma duk da haka ana ganin kuma darajar albashin bai kai ya iya tallafar rayuwarsa da ake cikin wannan matsatsi ba.
Ai wannan matsatsi a kullum abin da muke aunawa ko kuma muke so jama'a su dinga duba su fahimci me ya kawo shi, ba gwamnati ce ta kawo shi ba, abu ne wanda duniya ta tsinci kanta. In banda fa an samu shugaba jajirtacce mai tsari a ƙasa kuma da son talakawa, abubuwa da yawa da ake zaton ma za su iya faruwa ba su faru ba, da tsananin zai faka.
Man tun kafin a shiga shi wannan yanayi na corona dama gwamnatin ƙasar ta ɗauki wasu matakai da suka jefa al'umma cikin wahalhalu.
Waɗanne matakai ta ɗauka? Ai ina zaton duk matakan da za ta ɗauka sai dai ta kawo gyara. A tangal-tangal fa ta zo ta samu ƙasar nan. Tashin farko kowace jiha ba inda gwamnatin tarayya ba ta ba ta bill out domin ta taimaka wa ma'aikatan jihohinta da 'yan fansho domin su fita daga yanayin da ake ciki ba. Aka hana jihohi su fita waje su karɓo bashi mai ruwa, aka ba su a matakin ƙasa. Wannan abubuwan kuma kullum haka ake yin su a ɓangaren noma da harkar kasuwanci, kullum ana yi.
Kalli takadirin misali cewar shugaban shine fa babban ministan man fetur a Najeriya, kuma kafin hawa mulki sai da ya ce bai kamata ɗan Najeriya ma ya sha lita sama da naira 50 ba, amma yanzu litan mai gashi ta doshi naira 160.
A san da ya faɗa hakan, wannan magana haka take, domin mai a lokacin yana tsada a kasuwar duniya, a nan ƙasa kuma ya kamata a sauƙaƙa wa 'yan ƙasa, kuma ba a yi komai a wancan lokacin ba.
To kaji Rabi'u Mai Waya Limawa, Salisu.
Dama ai ɗaya ne daga cikin masu kare aƙidu da manufofi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Haka yake. To kuma waɗannan kalamai nasa, Salisu, na zuwa ne a gabar da jam'iyyar APC, ko kuma in ce gwamnatin APC ta shugaba Muhammadu Buhari, ya je gaban majalisar dokoki ta ƙasa ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar baɗi.
Wadda aka gabatar a jiya.
Wannan haka yake, wadda wannan kasafi kasan ya ɗauki hankali ta ɓangarori daban-daban.
Sosai kuwa, tun da kaga abu na farko da aka gani ƙari na yawan kuɗaɗen da aka ga ya ɗara na bara.
Sannan ba za ka ga an aiwatar da kaso mafi rinjayensa kafin shekarar nan ta ƙare ba.
Wato idan kai magana mafi rinjaye, kamar sama da kaso 50 cikin 100.
Sama da kaso 50 Sai cikin 100. To ka gani, sai kuma wancan batu na cewa fannonin da suka fi shafar rayuwar al'umma kai tsaye ba a zuba musu kuɗin da ya kamata a ce an zuba musu, musamman ilimi, lafiya da hanyoyin da suka shafi yadda za a ba wa al'umma damar dogaro da kawunansu.
To wannan haka yake, dan uwa, ka san kusan wannan magana taka ta saje da batun da muka karɓi bakoncin Adamu Isa Danjuma Bakin Wafa a kansa.
Na'am.
Wanda yake ganin cewa sun shiga rudani musamman a kunshin kasafin kuɗin da aka gabatar.
Na'am.
Domin ya ce ya bincika ya binciko bai gano inda al'ummar yankin arewa za su amfana da wannan kasafin kuɗi ba.
To fa.
Mu da muka kasa muka tsare wannan kasafin kuɗi da mai girma shugaban ƙasa ya gabatar a jiya, ba mu gane ba an yi kudu da kare.
Ta ina ne ba ku gane?
Yanzu a wannan kasafin kuɗin bara kusan bai fi kaso 20 ko 20 da ɗan ɗoriya wanda za a ce an yi amfani da shi a kasafin kuɗin nan ba. Kamar yadda na ce, mu da muka dangwale, mu da muka kankara kati, mu da muka kasa muka tsare, mu ne ba mu gamsu ba, domin ba mu gani ba a ƙar.
Wanne irin gani Wanne irin gani kake fatan ka gani a ƙasa, duba da yadda aikace-aikace da dukkan sauran wasu al'amura ba su tsaya ba na gudanar da gwamnati?
Ya kamata a ce mu gani a ƙar. Abin da ba mu gani ba yanzu, ka ɗauki hanya daga nan zuwa Kaduna, ka ɗauka daga nan zuwa Maiduguri, ka ɗauka daga nan zuwa Katsina, a ɗauko maganan masana'antu, masana'antu nawa muka samu ƙari ci gaba, masana'antu nawa ne wanda suka durƙushe wanda aka gyara, ilimi wani irin ci gaba ya samu? To duk ire-iren waɗannan abubuwan. Idan ka ɗauki rufe kan iyakoki da aka yi na tsandauri, mu da muka kankara kati muka sa, mu talakawa abin ya shafe mu.
Ina ya shafe?
Noma inda ya shafe mu, aljihunmu nan ya shafe mu, saboda duk abin da za mu saya sai mun ƙara.
Amma kuma baka ga yanzu kuma ya shafe ku gurin samun kwanciyar hankali ba, sakamakon yadda da ake zargin ana shigo da makamai, ana zuwa ana yi muku illa?
A'a, ai ba mu taɓa ji wannan kan iyakokin an kama wanda makamai ba. An kama, a gurfanar da su a kotu.
Tarka shi. Adamu Danjuma Isa bakin wafa.
Shi ma ɗaya ne daga cikin masu kare manufofi da aƙidu na gwamnatin jam'iyyar APC.
Amma hakan bai hana shi ya gano gaskiya kuma ya zo ya faɗi ba.
Ya ce ai sun ji kunya ne, ɗan uwa.
To amma dai wannan jin kunya akwai waɗanda suke alakanta faruwar ta cikin jam'iyyar APC har ya janyo mata faɗuwa daga zaɓe a jihar Edo da aka da zaɓen da ya gabata na gwamna.
Ko shakka babu, wanda ana ganin kusan ainihin an yi yunwa halin kowa ya fito, ɗan uwa.
Kwarai da gaske, wanda ake jin kuma tarihi zai ci gaba da maimaita kansa, jam'iyyar APC ta ci gaba da tsintar Talata ta a Laraba A zaɓukan gaba.
a zaɓukan gaba. Wadda ana sa ran gobe ma idan Allah ya kai mu Asabar akwai zaɓe na jihar Ondo.
Kowane ɓangarori na waɗannan jam'iyyu kuma sun ɗaura ɗamara, Salisu, da suke jin cewa sun yi shirin da zai iya yiwuwa su samu nasara a wannan zaɓe da za a fafa.
Daga cikin 'yan takara 17 da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta tantance, ɗan uwa, an tabbatar da cewa uku su ne zafafa daga cikinsu.
Na'am. Kwarai da gaske, farawa da na jam'iyyar APC Rotimi Akeredolu daga yankin arewacin jihar Ondo.
Sai jam'iyyar PDP da ta tsaida Eyitayo Jegede da ya fito daga yankin Ondo ta tsakiya.
Na'am, a yayin da kuma Agboola Ajayi ya fito daga kudancin jihar ta Ondo.
A jam'iyyar Zenith Labour Party, wato ZLP kenan.
ZLP. To dukkanin waɗannan ana ganin kusan ƙarfin su ya zo ɗaya a wancan yanki, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba ta fuskar karsashi na kowace jam'iyya.
Ko shakka babu, tunda haɗuwa za a yi a kalli Ondon baki ɗaya, ba wai shiyoyin guda uku ba.
Kwarai da gaske. To jam'iyyar APC cikin shirye-shiryenta, in baka manta ba Salisu, ta ba wa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wato ɗan majalisar da ke wakiltar ƙaramar hukumar birnin Kano a majalisar wakilai ta tarayya.
Kuma shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri.
E, to damar da aka bashi shine ta yi taka rawa ta tabbatar da tsaro na fuskar gudanuwar wannan zaɓe lami lafiya da kuma mayar da za a shirya shi.
To wannan ce ta bashi dama, dan uwa Rano, gabanin kaɗa kuri'ar ya samu damar zagaya waɗansu mazaɓu, musamman yankin da ake ganin Hausawa na zaune a ɓangaren.
Kwarai da gaske, kuma mun jiyo Sha'aban Ibrahim Sharaɗan yana gabatar da wasu kalamai da nufin a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin cin nasarar wannan jam'iyya tasu.
Muka taho kusan kimanin awa ɗaya kenan daga babban birnin jihar Ondo na Akure, muka taho muka taho har zuwa wannan gari ta unguwar Sabo, wanda muka haɗu da sabbin fuskoki a wannan waje domin mu daɗa ba ku haƙuri, mu daɗa muku godiya, mu daɗa kira a gare ku, ku fito ku yi zaɓe. Muna tabbatar muku za mu ƙulla alaƙa da ku kafin mu tafi. Muna tabbatar muku bayan mun tafi, idan an samu nasara, za mu tabbatar da dukkanin waɗannan koke-koke da mai girma shugabana zai sanar da mai girma gwamnan jihar Jigawa, ya zama da cewa masu yi masa tuni ne akan alƙawarkan da na san za ku ji daga wurinsa. A matsayina na abokina, za mu taimaka masa a majalisar wakilai ta tarayya wajen ƙoƙarin samun abubuwa, musamman wannan titi, idan da akwai buƙatar da yake nema za mu taimaka masa. Maganar aiki na jami'an tsaro, mun yi alkawari insha Allahu duk wani abu da ya taso na harkar jami'an tsaro, ku yi wa honorable bayani ya ɗauko takardun nan ya kawo. Amma ina so na tuna muku abu ɗaya da honorable ya ringa bani labari, wanda yake nuna alaƙa da ƙauna da ke tsakanin mai girma gwamna Akiti na jihar Ondo da ƙabilar Hausa Fulani da ke wannan gari na Sabo. Bari ba da misali guda ɗaya. Lokacin da aka yi wannan cuta ta corona, An ba da umarni a rufe dukkanin wuraren neman abinci, amma mutumin nan ya ce akwai kasuwar goro da ke wannan gari, a bar kasuwar nan a buɗe.
To kaji Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa.
Haka ne fa.
Zababben wakili.
Eh, a majalisar tarayya da ke wakiltar ƙaramar hukumar birnin Kano.
To sai dai ka san ba wai jami'ar APC ce kaɗai ta ɗaura ɗamara ba, ɗan uwa.
Na'am. Honorable Hamisu Sa'adu Dogon Nama shine shugaban matasan Kwankwasiya da ke zaune a jihar Ondo.
Wadda kuma shi ma ya ce tuni jagoran Kwankwasiyar shi, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi nisa wajen shiga lungu da saƙo a wannan jiha domin tallata manufofi na ita wannan jam'iyya.
Da yake jin kuma su ne za su kai ta ga nasara.
Tunda ainihin zaɓen tunkaro, jam'iyyar PDP da ɗan takararta sun kewaye kowane lungu da saƙo na ƙananan hukumomi 18 wanda ke a nan jihar Ondo. Sannan kuma sun yi shirin ganawa da communities daban-daban wanda suka shafi 'yan ƙasa da kuma waɗanda mazauna ƙasar ne, misali al'ummomi daban-daban, misali al'ummomin 'yan arewa mazauna can, wato 'yan kudu, misali ƙungiyoyin yamurai, ƙungiyoyin gowar dai ƙabilun din Najeriya waɗanda duk suke a zaune a wannan jiha ta Ondo. Kowanne suna da yanayin rukunin community nasu. To dukkanin waɗannan rukunin communities a ainihin leaders an zauna da su, an kuma tattauna da su akan yadda za a yi su goyi bayan jam'iyyar PDP. Haka kuma shi kansa irin jagoran Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya zo wannan jiha ta jihar Ondo, wanda kuma kafin ya zo ya tura advance party ɗinsa, wanda ni nake leading ɗin wannan ainihin kwamiti. Kusan kwana na a yau na kai misalin kimanin yau kwana goma sha kusan biyar a wannan jiha ta Ondo, wanda shi kuma ya zo ya yi kwana 4 zuwa 5 a cikin wannan jiha domin dai duk tuntuɓa ainihin da kuma haɗa kan musamman 'yan arewa mazauna wannan jiha ta Ondo, domin haɗa kansu baki ɗaya domin zaɓar jam'iyyar PDP ba tare da la'akari da a wace jam'iyya kake ba. Mutukar ɗan arewa ne kai, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya nemi haɗin kanka akan ka zaɓi jam'iyyar PDP domin samun ci gaba da nasarar al'amura irin na rayuwa.
Honorable Hamisu Sa'ad Dogon Nama kenan, shugaban ƙungiyar matasan Kwankwasiya mazauna jihar Ondo.
To wannan dai bai hana har wa yau magoya bayan gwamnatin APC musamman a nan jihar Kano ko kuma ma hadiman gwamnati irin su Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso magantuwa ba.
Wanda ɗan uwa ya yi shura wajen jabbal kalam akan dukkanin wani sha'ani da ya tunkaro su na zaɓe kwatankwacin abin da za a gani a gobe.
Wannan haka yake, bari mu ji Musa Ilyasu.
In Allah iya yadda, jabbal kalam da yadda Allah, suna so ba sa so, za mu ci zaɓen mu na jihar Ondo. Wancan ma da na faɗa ba su da ɗan takara. Gwamnan mu ne na APC Obaseki aka yi rigima ya koma jam'iyyar PDP sun da ba su da ɗan takarar gwamna da mataimakin gwamna, suka karɓa suka cafe. Amma mun gode Allah, mai girma gwamna Ganduje a cikin kwana 7 kacal zuwa kwana 15 aka samu kuri'a sama da 200,000. Wannan kuma gwamna ne akan kujera. Amma fa kada ka manta, ɗan Kwankwasiya tun daga kan jagora zuwa na ƙasa ba su da ta ido. Daga ran da aka ci wannan zaɓe, tun daga sama zaka ji suna cewa magudi akai, ai ba ai daidai ba. Amma wannan da aka yi an yi daidai, suna ihu suna birgima. To na sake faɗa, da yadda Allah, jabbal kalam a Ondo an je an yi kamfen tare da mai girma gwamna, kuma wannan gwamna in Allah yadda zai koma kan kujerarsa.
Amma sun ce fa jihar Ondo ba jihar Ekiti ba ce, don haka za su iya baku kashi a
Mutane su gane gwari-gwari, gwamna ne akan kujera ya koma ba su da ɗan takara, suka karɓa suka cafe. Yanzu kuma gwamna ne akan kujera, idan sun ci to shine za su fito su ce a'a, suna da goyon baya.
Abin da nake so ka canza kalamanka na cewa jabbal kalam ɗin nan, tunda a baya ka faɗa hakan bata kasance ba.
Da kai da yadda Allah, jabbal kalam wancan ma ta faru, ba su da ɗan takara, namu ne jabbal kalam.
To ai ita ma Ondon fa ba Kano bace ba.
To sai kai kuma sun ci kanan ne? Dama duk bakurin da suke yi, abinda suka faɗa a Kano kuma ita ce abin bakin ciki, sun faɗa da bakin ciki.
To amma ana ganin cewar fa Kwankwaso, kamar yadda aka gani, jagora ne, kamar yadda ya je jihar Edo ya tara mutane, sun tabbatar da cewa za su zaɓi jam'iyyar PDP.
Da Allah ka daina rudin mutanen Najeriya da jihar Kano. Kuma yanzu dan Kwankwaso ya je yawo, tun da ba abin yi ba dole ya riƙa yawo gurin
Amma baka ga yawan mutanen da ya tara a wannan waje ba?
To wannan abin na social media na ƙarya wa aka tara? Ka jira ka ga abin da zai faru. Kwankwaso ya ce bai taɓa samun bakin ciki irin faduwar Kano.
To daga jihar Ondo, dan uwa, sai mu dawo nan jihar Kano mu kalli abubuwan da suka fara tasowa musamman a zaɓen ƙananan hukumomi.
Shi ma zaɓe ne da a wasu ɓangarori, musamman yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, magoya baya irin su Musa Zankan Zaitawa ya shigo wannan fili namu.
Wanda yake cewa tun daga yanzu sun fahimci cewa an lulluɓo kura da fatar akuya akan wani mutum da ake so a cusa musu takara a jam'iyyar APC.
Ya zama wajibi, mai girma gwamna, mu fito mu gaya maka abin da yake faruwa a ƙaramar hukumar Ungogo. An kunso kura da fata akuya, kuma ana cewa ɗan Gandujiya ne wanda za a tsaye takarar ciyaman. To ba tsatsan Gandujiya bane ba. Mai girma gwamna, idan za a ka ankara ka ankara, wannan wanda suka kunso kura da fata akuya yaran mota ba fasinja ne. Kuma in baka manta ba, mai girma gwamna, a ƙaramar hukumar Ungogo a nan ne aka fara cine bana ka aka ƙolata, duk duniya ta san da haka. Don haka, mai girma gwamna, kar ka saki ka yadda da wannan ɗan takarar da za a kunso ma.
Na ɗan takara.
Suna nan yaran mota ba fasinja suna wani kullace kullace a ƙaramar hukumar Ungogo. Mai girma gwamna kuma bai sani ba. To Makoda, ka je ka gaya wa mai girma gwamna ga ya can fa ana yi masa aika aika a ƙaramar hukumar Ungogo.
Amma wani zai ce kai ɗan ƙaramar hukumar Ungogo ne.
Ni ba ɗan hannu da yawa bane, ba ɗan jihar Kano bane. Ka kore ni mana, Malam Adamu, da jihar Kano ko ina zan na ga dama zan yi magana.
Me zai hana ba za ka ƙyale su 'yan ƙaramar hukumar wanda su suka san waye cancanta, a ƙyale su a ji su waɗannan kalamai yana fita daga bakin su?
Ina so in yi amfani da wannan dama, duk wanda zai magana a gidan Barau I Jibrin, lalle lalle sai ya buyo ta bayan Alhaji Abdulmajid Gatan Funa Kai dan kunkuru. Ka fita daga sha'anin mai gidanmu. Idan a Shehu Aliyu ne yake turo ka, Shehu Aliyu, ka zo ka barranta kanka. Mai girma gwamna, Ungwaggon nan da kake gani fa akwai matsala fa. Kai, ina mutanen Bacirawa? Ku zo ku zaɓi wannan vice chairman. Ina mutanen Dosara?
Shugaban ƙaramar hukumar fa?
Shugaban ƙaramar hukuma ya lashe kawai. Nawa zai yi shiga?
Ka lasan.
Ya waya mu muka lasan masa, ga wanda jama'a suke so.
Musa Zankan Zaitawa kenan, dan siyasa daga ƙaramar hukumar Kumbotso.
A jam'iyyar APC.
To mu je ga Sadiq Abubakar.
Da ya zo daga ƙungiyar 'yan tebura a kasuwar Kantin Kwarin.
Wanda yake tabbatar da cewa idanuwansu a buɗe suke domin gane waɗanda suke hidimtawa kasuwar da kuma ɓangaren waɗanda suke ƙoƙarin kasarata.
Muna miƙa saƙon taya murna ga shugabanmu Alhaji Mandir Yunusa Dandago bisa ga sake zaɓarsa da muka yi a matsayin shugaban 'yan tebura na wannan kasuwa ta Kantin Kwari mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya riko da hannayensa, ya ba shi ikon sauke nauyin da mu al'umma 'yan tebura muka ɗora masa. Sannan mun ji wani ya zo yana maganganu na sirrin bahani. To ka sani, al'ummar kasuwar Kantin Kwari, musamman 'yan tebura, ba za mu taɓa mantawa da abin da kai mana ba a baya, wanda wannan ya cutar da kasuwancinmu, ya cutar da 'yan tebura. To ka sani, al'umma sun gano ka tintini. Sannan ya mai girma gwamna, a matsayin mu na masoyanka, 'ya'yanka masu son ci gaban jihar Kano, masu son ci gaban kasuwanci a jihar Kano, muna miƙo kokon mu a gare ka, ya mai girma gwamna, dan girman Allah ka canja mana wannan MD namu na kasuwar Kantin Kwari mai albarka, domin tun da ya zo babu abin da yake gudanarwa a wannan kasuwa tamu ta Kantin Kwari mai albarka sai abin da yake cutarwa ne ga mu 'yan kasuwa, cutarwa ne ga jihar Kano, cutarwa ne da ma ƙasa baki ɗaya. Domin tun da ya zo babu abin da yake sai yau ka ga ana rigima da wannan, da tsakar rana zaka ga ana rigima da wannan, a kama wancan, a ɗaura wancan, har 'yan ƙasashen waje wannan abin ya shafe su. Wanda wannan abin idan aka bar shi aka yi ci gaba, zai iya jawo lalacewar harkar diplomasiya tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Kano da kuma gwamnatin ƙasar China. Mai girma gwamna, ka canja mana wannan MD, domin legasin da ka bar mana a kasuwar Kantin Kwari da sauran kasuwanni na jihar Kano, ba ma son wani ya zo ya kawo abin da zai rusa wannan legasin. Domin abin da muke so shine idan ka gama gwamnatin ka lafiya, ka kawo mana wanda zai dora da ayyukan alkhairin da ka fara.
To sai dai dan uwa, yayin da Sadiq Abubakar yake ganin akwai buƙatar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kawo musu ɗauki, daga ɓangare na hadiman gwamnatin APC.
Akwai mataimaki na musamman kan harkokin kafafen yada labarai ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Shehu Isa Direba.
Wanda yake ganin gwamna Gandujan ya zama zakaran gwajin dafi a tsakanin takwarorinsa in dai batu ake na martaba al'umma, musamman kan irin ƙoƙarin da shi gwamnan yake yi na daƙile masu satar ƙananan yara kamar yadda ake gani a jihar Kano.
Du Najeriya ba wata jiha da ta yi tsari na ganin an kwato an kuma kare mutuncin 'ya'yan jihar Kano irin abin da gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Na farko, ka duba yadda ita kanta tashar da ake zargin a nan ake kwashe 'ya'yan jihar Kano. Mai girma gwamna yi umarni aka tashi wannan tashar. Wannan tashin tashar ita kaɗai credit ne akalla wajen kaso 60 cikin 100 na samar da zaman lafiya a jihar Kano, domin tun daga tashin wannan tasha baka ƙara jin an yi kukan sace 'ya'yan jihar Kano ba. Na biyu, ka duba kwamitin da aka yi, aka zakulo mutane masu basira da fikira, wanda akwai tsofaffin alkalai a cikin kwamitin nan. Bayan kuma kwamitin sun gama aikinsu, kuma aka ce su je su aiwatar da aikin shawarwarin da suka ba da, wanda ba a taɓa yin wani tsari wanda gwamnati ta yi irin wannan ba, a ba da shawara kuma a ce ku je ku aiwatar da shawara.
Yau shekara nawa da batun wancan sace yara, har yanzu za a iya cewa kwamitin ne bai gama aikin nasa ba?
Ba kwamiti ne bai gama aiki ba. Duk mutumin da yake ƙasan nan ya san yadda coronavirus ta zo, kuma aka yi Doka ta hana zirga-zirga tsakanin jihohi wanda akalla an ɗebi wajen watanni 7.
Amma ana gani abin tun kafin zuwar wannan annoba ta corona aka samu waccan matsala ta sace su waɗannan yaran, gwamnatin jihar Kano ake ta cewa tana ta
Amma ai an zakulo yara 11 a ciki. Ina kira ga duk wani uban ɗa da aka taɓa wa ɗa ko aka sace, ya san inda yake, tunda wasu sun yi da'awa cewa wasu sun gano inda suke, ije gaban wannan kwamiti yi da'awar ga inda yaran suke, gani za a ɗauko ba a ɗauko ba.
Honorable Shehu Isa Direba, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin kafafen yaɗa labarai.
To dan wa, yayin da Honorable Shehu Isa Direba ke wannan yabo, mun karɓi bakuncin Bashir Gwangwazo, wakilin talakawa.
Ya leko yana ganin cewa fannin lafiya ya kai ga matakin taɓarɓarewa a jihar Kano da har ta kai ga a wasu asibitocin ana ƙara wa talakawa ruwa da jini akan kujeru maimakon kwantar da su akan gadaje.
Lamarin da yake cewa yana haifar da yawan mace-macen al'umma a jihar Kano.
Dole ba mu ci gaba da gaya wa gwamnatin jihar Kano gaskiya fa, saboda sakamakon harkar lafiya a jihar Kano, mai girma gwamna, ta taɓarɓare. Ina mai tabbatar maka, saboda ka je asibitoci ka kalli yadda mutane ake salwantar da rayukansu. 'Ya'yan talakawa suna mutuwa, ana ƙarin ruwa akan kujeru, ƙarin jini akan kujera, saboda 'ya'yan talakawa da talakawan jihar Kano. A wannan kwamishinoni, ina mai tabbatar wa kwamishinan lafiya, an zo ana salwantar da rayukan al'umma a jihar Kano.
Amma a jihar Kano wani asibiti ne kaje kaga ana ƙarin jini da ruwa akan kujera?
Ka ji ɗau abun magana, ka tafi asibitin Nasara wannan, ka je ka gani yadda suke salwantar da rayukan mutane. Ba nan ba wata ɗaya na ji ana cewa asibitin Nasara wani mutum ya kai ƙara ɗansa ya mutu saboda sakamakon an yi sakaci da ba a tare shi da wuri ba, ɗansa ya mutu a asibitin Nasara wannan. Don haka mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje, ka zuba ido, ka sa a yi supervising, a shiga a duba ƙwanƙwaya gwargwadon a tura mutane a yi kwamiti a wannan harkar lafiya a jihar Kano.
Amma me yasa kake ganin laifin
Taɓarɓare? Mu dole mu ci gaba da gaya gwamnati gaskiya. Ba zai yiwu muna magana a kafafen watsa labarai, mu da Allah ya bawa dama ba, mu ringa zuwa muna faɗan maganganu san ranmu.
To idan ku haka ne, ya kamata a ce kun je asibitocin nan kun bincika, wala Allah ma laifin na marasa lafiya ne ko kuma na masu kula da su.
Wallahi ina mai Maka ba laifin marasa lafiya bane, laifin waɗannan jami'an asibitin ne da manya-manyan kwamishinonin nan, saboda su ba a nan ƴaƴan suke ake duba lafiyar su ba, daidai da mura suna yi saboda suke.
Anya ko ka je ka bincika?
Ka je ka duba mana, ka ɗau abun magana, ka je ka gani, ka je ka zaga wannan asibitin, ka kalli irin yadda ake abin nan. Don da na je asibitin na kuka na ringa yi, kati sai an karɓi kuɗi.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
To Salisu, ina ga kafin mu karkare shirin akwai buƙatar mu ɗauki sakonnin da muke da su, musamman ma na taya murna ga wasu da abokan mu'amalar mu da za su yi sha'ani na bukukuwa a wannan ƙarshen mako.
To haka ne dan uwa, da wannan ne muke taya murna ga Alhaji Lamini Rabi Baba Dan Baffa na auren yarsa.
Na'am, wato Aisha Lamin Rabi'u da aka fi sani da Humaira, kuma angonta Bello Baba Bashir Alhaji.
Wanda idan Allah ya kai mu za a ɗaura auren a gobe Asabar 10 ga watan Oktoba na shekarar da muke ciki.
Da ƙarfe 11 na safe a gidan Alhaji Aminu Baba Dan Baffa da ke unguwar Galadanci a nan birnin Kano.
To da fatan Allah ya sanya alheri.
Salisu, kasan a cikin wannan mako ne muka yi rashi na shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na Najeriya.
Kuma ma'aji ga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa baki ɗaya.
Wato magana muke akan Comrade Ibrahim Khalil, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa ranar Larabar nan da ta gabata.
Wanda kuma aka yi jana'izarsa a jiya a mahaifarsa ta Wudil.
Comrade Ibrahim Khalil, Salisu, da mu da masu sauraro gaba ɗaya za mu tuna shi ta fuskar gwagwarmayarsa domin tabbatar da 'yanci na ƙananan hukumomi.
Musamman ma kan batun sakarwa ƙananan hukumomin haƙoƙinsu da yake zuwa daga akushin tarayya.
Cututtuka sun yawa saboda ƙananan hukumomi ba su da damar da za su iya riƙe asibitocin da suke ƙarƙashin ƙananan hukumomi. Duka ma'aikatan local government ne mu, kuma in ma baka aiki a local government kana da ƙaramar hukuma. Ka san me ƙaramar hukuma take iya yi a jiya, ka san me take iya yi a yau. Ƙananan hukumomin nan a jiya mun san sun taka rawar gani mai ƙarfi saboda kuɗaɗen suna zuwa gurinsu, kuma ana ƙyale zaɓe ifaru mai inganci ko kusa da inganci. Wannan ya ba da dama. Na san lokacin da ƙananan hukumomi 44, misali mun ɗauki jihar Kano, da babu ƙaramar hukumar da take kashe ƙasa da miliyan 5 duk watan duniya akan harkar lafiya. Za su sai magunguna a kai asibitocin karkara. Sannan akwai ƙananan hukumomin da suke da tsari na retainership, ma'ana tsarin wani fahimta tsakaninsu da manya-manyan asibitoci. Idan 'yan wannan ƙaramar hukuma ba su da lafiya, za su je ƙaramar hukuma, za a cike takardu, za a aika waɗannan asibitoci. In sun je za a ba su kyakkyawar kulawa kyauta a asusun ƙaramar hukuma. Duk an yi waɗannan abubuwan a jihar Kano. An samar da lokacin da ƙaramar hukuma, musamman a wancan lokacin ta Dala, Ƙarƙashin Ɗakin Gini, Chairman Buharin Dala. A wannan lokacin na san cewa akalla ba a ƙasar ba, duk watan duniya ana samar da gadaje da kayan ɗaki na aurar da yara na 'ya'yan talakawan da sun kai girman munzalin su aure, iyayen ba za su iya ba. Wannan shine dalili na samar da ƙananan hukumomi. Na san an samar da wani yanayi da aka samar da ma'aikata na wucin gadi domin a rage yawon banza da shaye-shaye da ta'addanci na siyasa da makamantansu. Kowace ƙaramar hukuma aka bata umarnin ɗaukan waɗannan ma'aikata har 250. Duk wannan abubuwa ne da suka kawo nutsuwa a cikin al'umma. Aka rage raɗaɗin gaba da abin da yanzu muka gani har ma ya kai matakin tarayya ana cewa menene hate speeches, maganganu na tunzurawa. Ai duk mutumin da ke cikin yunwa, yake cikin wahala, yake cikin raɗaɗin cututtuka, dole ne duk maganar da zai ta zama mara kyau.
A madadin hukumar gudanarwar Freedom Radio da wannan shiri na Kowane Gauta, muna addu'a Allah ya ji kan Kamar Ibrahim Khalil ya kyautata makwanci.
Idan tamu ta zo kuma, Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani, dan uwa.
Amin, Salisu.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tuma sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman shi Salisu Baffayo da muka gabatar da shirin tare da Khalid Shatima da Adam Suleiman, sai Umma Suleiman Sagagi, Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.